Ku danna subscribe domin samun bidiyon mu idan mun ɗaura, sannan ku danna ƙararrawa domin sanarwa. Fassarar mafarki darasi na 51 tare da ni Admin nan daga nan tashar mu ta YouTube mai suna Gidan Tara. Fassarar mafarkin mari. Malaman fassarar mafarki suka ce idan mutum ya yi mafarki cewa wani mutum ya mare shi ko kuma wani mutum ya dake shi a fuska, to wannan mafarkin yana nuna cewa wannan mutumin zai samu ɗaukaka. Idan mutum ya yi mafarki cewa ya mari mace ko ya daki mace a fuska, to wannan mafarki yana nuna cewa wannan mutumin yana son wannan mata sosai. Idan mutum ya yi mafarki cewa ya mari wani yaro ko kuma ya daki wani yaro a fuska, to alama ce da take nuna cewa zai samu arziki. Idan mutum ya yi mafarki cewa ya mari wani mutum wanda yake namiji ne, to alama ce da take nuna cewa wannan mutumi zai samu ɗaukaka. Malaman fassarar mafarki suka ce idan mutum ya yi mafarki cewa ya yi mari, to gabaki ɗaya wannan mafarkin alheri yake zuwa da shi. In dai mafarkin ya nuna cewa mari ne kawai aka yi, amma a cikin mafarkin ba a yi ihu ba, ba a yi ƙara ba, ba a ɗau wani mataki ba, to mafarkin zai kasance alheri ne. Idan mutum ya yi mafarki cewa wani mutum ya mare shi, sannan kuma wannan mutumin da ya mare shi mutum ne wanda yake shugaba, ko dai ya kasance shugaba ne a wajen aikinsu, ko kuma ya kasance shugabansa ne a wajen yanayin rayuwarsu ta yau da gobe, to wannan mafarkin yana nuna cewa wannan mutumin da ya mare ka mutum ne wanda yake taimakar ka. Idan mutum ya yi mafarki cewa an mare shi, sannan kuma marin nan ya zo masa da ƙarfi sosai, to alama ce da take nuna cewa zai samu wani taimako babu zato babu tsammani, kawai zai ga wani taimako ya taho masa. Idan mace wacce take mai aure ta yi mafarki cewa mijinta ya mare ta, sannan kuma wannan marin da ya mata da ƙarfi ya mare ta ko kuma ya noshe ta a fuska da ƙarfi, to wannan mafarkin yana nuna cewa mijin nata yana son ta sosai. Idan mace ta daɗe ba ta haihu ba, sannan ta yi mafarki cewa mijinta ya mare ta, to alama ce da take nuna cewa za ta samu ciki. Idan mace tana da ciki ta yi mafarki cewa mijinta ya mare ta ko kuma mijinta ya dake ta a fuska, to alama ce da take nuna cewa za ta haihu, sannan kuma za ta haifi mace. Amma idan mace tana da ciki ta yi mafarki cewa an mare ta, sannan wannan mutumin da ya mare ta ko ya dake ta mutum ne wanda ba mijinta ba, to alama ce da take nuna cewa namiji za ta haifa. Amma idan mace ta yi mafarki cewa mijinta yana dukanta a gaban wasu mutane wa'inda wa'innan mutanen ba su da aure, sannan kuma bata san su ba, to alama ce da take nuna cewa akwai wani sirri da take ɓoyewa, sannan kuma mijinta zai tono wannan sirrin, sannan kuma wannan sirrin zai yaɗu. Idan mutum ya yi mafarki cewa ruwan sama ya sauko, ta dalilin wannan ruwan sama da ya sauko shi kuma ya riƙa ihu, to alama ce da take nuna cewa wannan mutumin yana da kusanci da Allah Subhanahu wa ta'ala. Amma idan mutum ya yi mafarki cewa wani mutum yana yi masa kuka, to alama ce da take nuna cewa akwai wani abu na ɓacin rai da zai same shi. Muhammad bin Sirin, Allah ya yi masa rahama, ya ce idan mutum ya yi mafarki cewa ya gan shi an dake shi sannan kuma ya yi ihu, bayan an mare shi sai ya yi ihu, to alama ce da take nuna cewa zai haɗu da wani rashin lafiya. Muhammad bin Sirin ya ce daga cikin ma'anonin fassarar mafarki, idan mutum ya yi mafarki cewa an mare shi, to alama ce da take nuna cewa wannan mutumin zai haɗu da zalunci, ma'ana wani mutum zai zalunce shi, sannan za a nuna masa fin ƙarfi.
Muhammad bin Sirin ya ce, daga cikin ma'anonin fassarar mafarki, idan mutum ya yi mafarki cewa an mare shi, to alama ce da take nuna cewa zai farga daga kan wani abu wanda a da ya gafala a kansa. Muhammad bin Sirin ya ci gaba da cewa idan mutum ya yi mafarki cewa ya mari wani mutum, to daga cikin ma'anonin fassarar mafarki, mafarkin yana nuna cewa wannan mutumin da ka mara ya gafala, ya yi nesa-nesa da Allah Subhanahu wa ta'ala. Muhammad bin Sirin ya ci gaba da cewa idan mace wacce take bata da aure ta yi mafarki cewa an dake ta a kumatanta, to alama ce da take nuna cewa wannan mata za ta zalunci wasu mutane. Sannan kuma wani mutumin kirki zai zo neman aurenta, amma ita kuma ba za ta yadda da shi ba. Sannan wannan abu zai sa ta yi nadama sosai. Muhammad bin Sirin ya ci gaba da cewa daga cikin ma'anonin fassarar mafarki, idan mace wacce take mai aure ta yi mafarki cewa an dake ta, to mafarkin yana nuna cewa baƙin cikin da yake damunta da matsalar da take damunta za ta gushe. Sannan kuma Allah Subhanahu wa ta'ala zai tabbatar mata da abubuwan da ta daɗe tana kwaɗayin ta same su. Sannan kuma mafarkin yana nuna cewa Allah Subhanahu wa ta'ala zai azurta ta da haihuwar ɗa namiji bayan wani lokaci. Ku yi mana afuwa, a nan za mu taƙaita. Har yanzu muna nan muna bibiyar tambayoyin da kuka turo mana. Za ku ga cewa a wannan lokaci muna yin jinkirin ɗaura bidiyo, to haka ta faru ne saboda ƙarancin lokaci. Amma dai muna nan muna yin iyakacin ƙoƙarinmu ganin cewa mun bibiyi duka tambayoyinku kuma mun kawo amsoshinsu. Ku danna mana subscribe domin samun bidiyon mu idan mun ɗaura, sannan ku danna ƙararrawa domin sanarwa. Mun gode.